الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haka yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Alhamis 16 ga watan Allah al-Muharram, shekara ta 1445 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Za mu shiga darasi na shida a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Bidayatul Mutafaqqih, wallafar fadilatu Shaykh al-Allama Wahid ibn Abdussalam ibn Bali, wanda a yau da yadda Allah madaukakin sarki za mu tashi babi na huɗu a cikin jerin gwanan babukan wannan littafi, wato Kitabut Tahara. Za mu tashi babu siwaki wa khisalil fitra. Babu siwaki, babun da zai bayani akan aswaki, wa khisalil fitra, da kuma waɗansu ta'adodi na sunna ko na musulunci. Lafazin alfitra yana zuwa da ma'anar musulunci ko kuma sunna. Khamsun min alfitra ko ashirun min alfitra. A fitra suka ce musulunci, da kuma inda annabi ke cewa kullum mauludin yuladu ala alfitra, duk wani wato ainihin jariri da ake haihuwa ana haihuwarsa ne akan tsarki na musulunci, sai dai daga bisani iyayensa su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi zuwa ƙarshe. Inda dama mawaƙi na cewa wayan sha'u na sha'un minna alama kana awwadahu abuhu, ya ce duk wani mai tasowa a cikin mu, duk wani yaro da zai taso a cikin mu yana tasowa ne gwargwadon irin yadda mahaifinsa ya so ya taso. Idan babansa ya so ya taso a Bayahude, zai tashi a Bayahuda. Idan babansa ya so ya tashi a na kirki, zai tashi a na kirki. Mafi yawanci iyaye su ne malaman farko, masu kuma murabbi na farko ga yayansu. Sai dai baya daga bisani in yaro ya sami ilimi ko kuma ya sami cuɗanya da jama'a daban da gurare daban-daban, in ya gano tafiyar da iyayensa suke ba daidai ba ne ko iya ko kuma mahaifinsa, in Allah ya kimsa masa shiriya sai ga ya saba. Amma asali sai ya fara bin abin da yake ya taso, shine bi'arsa, shine environment din da ya tashi a cikin shi. Wa fihi dabitani, a cikin wannan babi akwai ka'idodi manya guda biyu. Yace ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, awqatu ta'akkud istihbab siwaki, lokutan karfafuwar mustahabbancin aswaki. Duka wani wannan yana cikin mubtada, sitta shine khabar nan. Lokutan da yin aswaki yake zama sunna muakkada shine ma'ana, amma fassara shine lokutan karfafuwar mustahabbancin aswaki sittatun, lokuta ne kwara shida. Al-waqtul awwal, lokaci na farko, inda al-wudu'i, yayin fara alwala. Yayin da zaka fara alwala ake buƙata kai aswaki. Kai aswakin shi ma da me? Da icen al'arak, kamar yadda manzo Allah yake yi da shi. Shine a wasu muke ce masa jijiya. In ka je kasuwa wajen yan masu sai da aswaki kace jijiya, shine aswaki. Akwai irin namu nan na ƙasar Hausa, sannan kuma akwai irin na Saudiya, sun gyara shi suna sa shi a cikin leda. Sannan idan ka rasa aswaki na wato ainihin jijiya ko arak kenan, to duk ragowar itatuwa ma na bishiya duk zaka iya yi da su. Idan duk ka rasa su zaka iya yi da ɗan yatsanka, kamar yadda ya tabbata daga Ali dan Abi Talib, wato malam ya kawo shi a cikin Muntakal Akhbar. Sannan wato ainihin Sheikh Shaukani ya inganta asar ɗin zuwa Ali dan Abi Talib, ya kasance yana yin aswaki goggoge bakinsa da ɗan yatsansa kafin ya fara alwala idan ba aswaki a kusa da shi. Amma kazanta ce mutum ya zuba ruwa a bakinsa sannan ya bi shi da ɗan yatsa yana kurkurawa ko kuma yana diddirzawa. In za a fara asuwaki shi ake fara yi, kuma ana buƙata a tsaftace shi. Ana so a dinga sa masa ma'ul wardi ma asuwakin kan kana da asuwaki ma'ul ward. Wardin ai akwai man wardi, akwai kuma ma'ul wardi. To ma'ul wardi kamar ma'ul kalli da ake faɗa, akwai kuma ma'ul wardi da shi ake wanke kan asuwaki kafin a fara, da shi ake wanke kan asuwaki bayan an gama. Yana hana shi shiga ƙwayoyin cututtuka, kuma yana fitar da dattikan ƙwayoyin cututtukan da aka ɗauko daga haƙori.
Za su zube in ka tashi ba za su koma maka ba. Sannan yana sa kan asuwaki laushi sosai yadda ya kamata. Ma'ul wardi, ba man wardi ba, ma'ul wardi yana nan mai kyau a kasuwa. In babu to da duk ma ruwa ana buƙatar in dai ka ƙare asuwaki ka tabbata ka wanke kan asuwakinka. In za ka fara asuwaki ka tabbata ka jiƙa shi da ruwa, saboda kada ya maka illa, kuma saboda ko ina ɗauke da wasu ƙwayoyin cutuka da ka fitar ko ka gogo a wancan karan baka riga da ka wato ainihin sallame su ba. Na'am. Inda wudu sai ya ce na biyu kuma inda salati, yayin sallah. Wannan zai iya yiwa idan ka rasa yi a lokacin alwala, to bayan ka gama alwala, bayan an gama alwala sai da aka zo za a yi sallah, kana sau kuma ana ikama, za ka yi duk da asuwakinka, kuma babu laifi ka yi yayin alwalar, kuma yayin da za a yi sallan ma kai kayanka, ya halatta. Amma kar ka kasance mashgul, ma'ana mashgul kamar kana ikama sannan kuma ka shagaltu da mai yin aswaki, domin sun ce al-mashgul la yushaggal. Kana cikin wani busy din kuma ƙara ɗora wani busy, ba shari'a ba ta haka. In kana wannan aikin sai ka idan sai kuma ka shiga wannan. Ƙa'ida ce a wajen malaman usulul fiqh, al-mashghul la yushaggal. Inda lintibahi minan naumi, yayin farkawa daga bacci, wato kana cikin bacci ka farka, ba ka tashi ba, farkawa fa kai, to babu laifi sai kai aswaki. Annabi yana yin wannan musamman cikin dare. Daman ka tashi ga baki ɗaya kaga ai wannan akwai sallah tare da kai, to ka kaddara farkawa ka. Shi sa manzon Allah sunnansa shine yana kwantawa gashi ga aswaki. Inda tilawatul qur'an shine alwaqtur rabi, yayin biya alqur'ani, domin shi aswaki kamar yadda manzon Allah faɗa ya ce aswaku mataharatul lil fam mardatul lirrabb. Aswaki tsarki ne, sababi ne na samar da tsarki ga baki, sannan kuma sababi ne na samar da wabawa yarda Allah. Duk wanda yake yin aswaki zai sami yarda Allah da wannan aiki nasa. Yawwa, mataharatun lil fam mardatun lirrabb. Wa fil hadith annabi yake cewa ma laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salah, ko inda kulli wudu, ko ma a kulli salatin, ko ma a kulli wudu, duk lafazin ya tabbata. Alkhamis, guri na biyar ko lokaci na biyar, inda dukhulil manzil, yayin shiga gida. Kana shiga cikin gida, ina cikin al'adun manzon Allah, yana shiga gida zai ɗauki aswaki ya fara saboda tsafta. Wannan babu laifi dan kayi amfani da brush, shine al-furshat wal ma'jun, shine brush da makilin kenan, amma ba wai a matsayin aswakin ba, a matsayin wayansu hanyoyi ce, wata hanya ce ta mai ta ƙara taimakawa don kawar da dattin bakin, domin daman mece ce algayatul quswa da aswaki, kawar da wannan dattin bakin. To amma asalin abin da annabi yayi ya fi falala, saboda shari'a tun da ta zaba wa wato jagoran shari'a wannan, Allah ya san za a zo lokacin da za a yi amfani da alfurshat wal ma'jun, amma bai sauya manzon Allah wannan ba, kuma bai kama shi a lokacinsa ba. To wanda ya zaba masa a lokacinsa ya fi kowanne alkhairi. Amma babu laifi tare da halaccin amfani da duk wata hanya da za ta taimaka wajen mai ƙara wanke bakin, kamar hoda, kamar shi makilin ɗin da sauransu. Amma al'asulu shine riko da abin da manzon Allah ya rayu a kansa, shine wannan aswakin. Yace as-sadis, na shida, inda tagayyuri ra'ihatul fam, yayin canzawar sansanan baki, warin bakin ka ya canza, musamman mutumin da ya ci wani abu, ka ci albasa ko kuma ka tattauna wasu abubuwa, ko kuma dai ka yi ciye-ciyenka da rakice-rakicenka, bakin ka yanzu ya riga da ya sauya ina bugawa, akwai buƙatar ka wanke, ka goge wannan aswaki, ka sa ka goge wannan aswaki naka. Kuma shi aswaki baya ƙayyaduwa da mai azumi da mara azumi, kowanne zai iya, al-muftir was-sa'im. As-sa'im tawala nahari siyamihi, tun daga lokacin da ka ɗauko azumi har lokacin da za a sha ruwa ya halatta za ka iya yin aswaki. A wasu wato fatawoyin na wasu malamai suna ganin wai idan aka kai kamar rabin yini ko aka yi rana ta yi wato zawali, mai asuwaki kamata ya takaita da asuwaki, ya ci gaba da zama da bakin yana dan bugawa haɗi zuwa lokacin da za a sha ruwa, saboda wai azumin sai fi cika, saboda kada ya kawar da wannan abu da annabi ya ce la khalufu famis sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Warin bakin mai azumi ƙanshin sa wurin Allah ya fi ƙanshin turaren almiski. To idan kana ta asuwaki har bayan rana da ta yi lokacin da bugawa ta ƙara ƙarfi kenan, to ai wannan ina warin da za a dinga auna, har za a auna maka shi kuma za a baka wancan ladan. To amma nan khilafu sunna, ya saba da sunna, ya saba da abin da tabbata a shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan kiyasi ne, kuma sun ce wal qiyas al qiyasu ma'an nas fasidul i'tibar.
Yawwa, sannan idza wajaba an-nassu, idza sahha an-nassu wajaba al-masiru ilayhi. In dai nassi ya tabbata to dole a tafi zuwa gare shi. الضابط الثاني sai guri na biyu, ƙa'ida ta biyu, khisalul fitrati khamsun. Ta'adodi, khisal jam'u ish, khasla ita ce ta'ada ko ɗabi'a. Ɗabi'o'i na sunna guda biyar ne, ko a ce na musulunci guda biyar ne. Na ɗaya alkhitanu, kaciya. Ana so a yi kaciya ga namiji da kuma mace lokacin da wato ainihin suka kai, musamman shi namiji ana masa lokacin da yake, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, ana masa kaciya lokacin da akwai ra'ayoyin malamai, wasu tun daga ran da aka haife shi, wasu an zaga bakwai, wayansu sai ya shekara, wasu shekara 3, wasu shekara 7 da shauransu. Amma almuhim ya ce kurin abin da za a kalla shine a kalli yanayi na shi yaron. Idan misali kamar lafiyarsa ta nuna cewa za a iya masa kaciya a yau ko a ranar bakwansa lafiya kalau, za a iya masa. Idan ya mana ko akwai larurar da ke ta buƙaci lalle a masa kaciya, musamman akwai yaron da ke fama da kamar fitsari, in zai fitsari sai ya dinga yin kuka yana kaza. Ana iya haihuwar yara, ana iya haihuwar yara ka a samu wato ainihin gaban su yana mai a toshe za su fitsari, to sai an musu kaciya. Sai ga yaro wani kafin ma a yi bakwai da haihuwarsa a masa kaciya, saboda larurar wato ainihin a sama masa maslaha dinga dinga bawali. So da babu taqayyudi akan kaciya sai shekara 7 ko kaza, amma dai sun ce a yi masa kaciya kafin lokacin da zai zamto ganin tsiraicinsa ya haramta. Ka a bashi sai ya balaga sannan za a yi masa kaciya. Sai dai idan misali a arna ya tashi, Allah ya kiyaye, sai ya musulunta daga bisani, wannan za a yi masa kaciya ko da ya balaga. Ita kuma mace ana mata kaciya duk lokacin da aka haife ta, inda ita kaciya ta ba kamar na namiji bace ba. Sannan kaciyar mace tana rage mata tsananin sha'awa, haka wato ainihin ya tabbata a cikin hadisi. Idan aka kwashi kuma sosai yana sanya ta zamto kuma ta yi asarar sha'awa ga baki ɗaya. Haka manzo Allah ga Ummu Salama, tana ɗaya daga cikin masu kaciya a lokacin, yake cewa a yanke a reɗe dan wani abu da za gan shi a gaban mace an haife ta haka ya dan taso, to shi ake dan yanka kaɗan. In aka yi wannan zai saita mata sha'awa. Waɗanda suke ana barin su haka shine zaka yarinya ta tashi tana fitina, tana neman maza fafur, saboda ba a rage wannan ba. Shi rage wannan din yana saita mata sha'awa. Idan kuma aka kwashe da yawa sai zamto yarinya kamar har mata aure ma bata damu da mijin ba, sai in ba mijin ne ne ta babu ruwanta, ko ma ta dinga damuwa ma in za a kusance ta, saboda me? Ba wai sai a dinga cewa sanyi ba sanyin ba ne, wata wannan matsala ce, an yanke wannan naman ne sosai, sai ce a rage kaɗan. Sannan kuma yana ƙara mata kyan fuska idan aka yi mata wannan kaciyar. Sannan kuma miji yana fi jin daɗin mu'amalar aure da macen da ake a mata haka. Haka annabi ya ce wa ahzalil zawj a cikin nasu, ya fi zama, ya fi ba da rabu ga mijinta. Na'am. Yace alkitan kaciya kenan. Sai ya ce athani nabi ko asaniya alistihdadu. Alistihdad shine aske gashin mara, shebin kenan na mara, a aske gashin mara, shi ma wannan sunna ce. Ina cikin babin me kenan, tunda daman aswaki menene, ina cikin babin tsafta ne. To wayannan sai malai suka so kisalul fitra. Za ka koda cikin littafin hadisi ana kawo, an yi magana kan aswaki ana kawo wayannan abubuwan na fitra a ciki. Aske gashin mara. الثالث na uku ko asalisa natful ibdi, tsinke ko wato fizgar gashin hammata, shine asalin kalmar natfu kenan, a fizge abu a cizge shi. To amma manna malamai suka ce liman yaqdiru alai, ga wanda yake da iko. Yanzu a yanzu mutane suna amfani da wato ainihin sheba ko a sa hoda ta riga ta kawo, duk yayi, malamai sun halatta wannan. Dama wanda gashin sa bai da ƙarfi, in ya jajja zai iya tsige shi, shi ne tsige kayansa. In babu zai samu wato ainihin ga farar wuta, sannan ga sheba a yanzu, ga reza, ga aska, duk mutum zai iya amfani da su ya kawo da wannan gashin hammata. Arabi'a ta huɗu, kasu sharib, datse gashin baki. Shi gashin baki ba kwashe shi ake ba. In ka ce halku shine a aski sai fata, shi kuma kasu shine a rarrage, a daddatse shi, zamana cewa yayi ƙasa. Haka ya zo a cikin hadisi ko a'ful liha wa qassu shawarib wa khaliful yahud. Ku cika gemu, ku datse gashin baki, ku saba ma Yahudawa. Ba a kwashe gemu a bar wato ainihin gashin baki ba. Taqlimul azfar, yanke farata, yanke farce. Wanda ya zo a cikin hadisin ana zikita manzon Allah ya mana tauqiti Ma'ana ya sa mana kamar deadline na ɓangaren kau da waɗannan abubuwa, musamman istihdad na tuful ibidi, kasu sharib, taqlimul asfar, ya kan wuce kwana 40 mutum bai wannan aikin ba. Kwana 40. Wasu malamai sun ma fassara shine aikin da Allah ya sa Annabi Ibrahim, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Ka tuna lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi kuma ya cika su, aka ce wa'annan ne, su ne wa'annan alfitratun kenan, wato su ne su aske gashin mara, suka za suka za da shauransu, kuma duk yayi su. Haka in ya tabbata har Allah ya sa Annabi Ibrahim ya yi, to abin yana da muhimmanci a gurin Allah kenan. Gashi ma an kira shi min alfitra. Fitrar sunna, ana fassara fitra as-sunna, al-fitra al-islam, al-fitra kuma al-khilqa, halitta, fitratullahi allati fatara an-nas 'alaiha. Wannan ita ce kaga halitta ta Ubangiji wanda tuniyar ga ya halitta mutane akan ta. Babul wudu'i, babun alwala. Idan kuma ka ce alwadu'i bi fatihil waw ya zama mai kenan ma'ul wudu, ruwan alwala. Idan kuma ka ce alwudu ya zama mai kenan shine suna na aikin alwala, ma'ana amaliyatul wudu, aikin alwala. Wa fihi thalathatu dawabit, a cikin sa akwai ka'idodi guda uku. Ad-dabitul awwal, ka'ida ta ɗaya, furudul wudu'i sitta, farallan alwala guda shida ne. Kada ka damu idan ka samu wasu littattafan sun hakaito sun ce bakwai ne, musamman littattafan da suka yi taƙayyudi da mazhaba. Da yawa littattafan mu na mazhaban malikiya zaka cewa farallan alwala bakwai suke ambatawa. To ai daman a cikin waɗannan abubuwan da suka ambata ko wannan adadin akwai abin da yake an hada a kansa, akwai kuma abin da yake mai an samu saɓani a kai. Amma ya bayan nan mun je malam ya mana tambihi akan gina daga cikin matsari na karatunmu, muna kulawa da karatun littattafai na fiqihun da aka samu haɗuwa a kansa da kuma littattafan fiqihun da aka samu mai saɓani a kai. Wannan yana cikin khilafiyat. Suka ce khilafiyat ai masailul khilaf, mas'alolin da an saba. Ita kuma matsalar saɓani, kai abin da yake wajibi akan ka ɗalibi ka talib, kuma a matsayin ka ne mai neman gaskiya, idan ka zo sai ka duba ka gani in zaka iya muqarana bainar rajih wal marjuh, ka auna ka ga wanne ne mai rinjaye, wanne aka rinjaya. Wanda ya bayyana a gare ka shine mai rinjaye, sai ka zaba, sai ka mai da al'amari zuwa ga Allah. Masail ijtihadiyya kuma shi man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa aqta falahu ajrun wahid. Yace al-awwal, farilla ta ɗaya, ghaslul wajhi, wanke fuska. Kuma suka ce fuska tsayinta daga matsalar gashi zuwa ƙarshen haɓa, ƙasan haɓa, faɗinta daga turken kunnen nan zuwa wannan turken shine wato ainihin iyakar fuska. Sannan suka ce wa minhul madmada, yana daga cikin ma'anar wanke fuska kuskuren baki wa listin shaƙa da shaƙa ruwa, domin inda za a kuskure a ina yake? A fuska yake. Inda za a shaƙa wa ruwa a ina yake? A fuska yake. To da wannan wasu malamai suka wajabta, suka farlanta kenan kuskuren baki farilla ce, shaƙa ruwa farilla ne, domin da Allah ya ce a wanke fuska, shi sa a cikin Qur'ani in fact Allah bai kawo kuskuren baki ba, tunda ai ya ce a wanke fuska, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ana a taƙaice ba sai an ce ma kuskuren baki ba fuska bace ba, a ina inda za a kuskure yake, a ina inda za a shaƙa ruwa yake, da a fuska. To ai an gama maka karatu aka ce ka wanke fuskar. Saboda haka suka ce wannan wanke fuska ya nuna cewa farilla ne. Amma da yawa musamman mazhaban malikiya suna kan cewa sunna ce, yawa, amma gaskiya kasancewarsa farilla ko sunna ko ma wajibi shi yafi yawa ya kasance farillan, saboda akwai bayan haka ma akwai nassoshi da annabi ke faɗa, idza tawadda'ta fastanshik, ko idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanshik. Kaga akwai wannan lafazin, kaga wannan umarni duk malamai sun yi riko da wannan. Daga ciki akwai malaman zahiriya irin su Dawud ibn Ali al-Zahiri, da kuma babban wanda ya ƙara yaɗa mazhabar shine Abu Muhammad ibn Hazm sahibul Muhalla al-Andalusi. Yace gasul athani, to irin wannan matsaloli to dama su ake mutum ya kula da su. Idan Allah ka riƙe kakkai wasa da kuskuren baki da kuma shaƙa ruwa, idan an je lahira idan kuskuren baki farilla ce da shaƙa ruwa, to Allah ya sa ka kiyaye ta. Idan kuma Allah ya sa sunna ce, Allah zai baka ladan mayar da hankali da kuma riƙe sunna hannu biyu biyu, shikenan. Idan kuma ya zama farilla ce, zan to baka bata kulawa, kaga akwai matsala kenan. Kuma an riga da an bayyana maka kake bin ra'ayi mai rinjaye, inda ta fuskar dalili da hujja ce, irin hujjojin da ake awo da su, to gaskiya wanda suka ce farilla ne ko wajibi ne, gaskiya sun fi ƙarfin hujja. Wallahu a'lam, wal ilmu inda Allah. الثاني Farilla ta biyu, ghaslul yadaini, wanke hannaye guda biyu, ma'al mirfaqaini, tare da murafiqai. In an ce mirfaq shine gwiwar hannu, akwai wuyan hannu shine ku, akwai kuma gwiwar hannu shine mirfaq. To in ka tashi wankewa shine ka wanke hannun din, ba wai ka wanke ilal mirfaqaini. Suka ce wannan ila din bi ma'ana ma'a kenan, domin idan aka ce ila to da an zo daidai gwiwar kenan ka a shige ta, to kuma har gwiwar za a wanke. Kamar na ilal ka'abaini shi ma me kenan? Ma'al ka'abaini. Domin idan mun fassara ilal ka'abaini, da an zo daidai inda za a fara taba mai ka'abaini za a dakata da wankewa. To kuma abin da ya tabbata amaliyan a aikace daga alunar manzon Allah sallallahu alaihi shine har ka'abaini yake wankewa, da kuma kafatanin sahabbansa, dukkanin maluman musulunci, da duk wanda ya aka sani cewa yayi addini kuma yayi alula, to ba wani wanda aka samu yana iktisari, yana takaitawa a bisa wanke wato ainihin kafa ba tare da ya tattaro da irin sawu ba, kuma ba tare da ya mai ba ya shigo da wato ainihin gwiwar hannunsa ba. Shi yasa ma ai ya tabbata a cikin hadisin za mu karanta ko a wata munasabar, akwai wato ainihin idalatul gurra wa tahjil, haka ne ko? Annabi ma ya tabbata cewa me har yana wuce ma wato ainihin nan din nasu zo nan dantsansa, ta aikin Abi Huraira. Kai tsaye bai bayyana ga annabi, amma Abu Huraira ya fassara su daga haka annabi yake nufi. Ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyama gurran muhajjalina min athar al-wudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Marawaici ya ce ya ga Abu Huraira ya tashi wanke hannunsa yana kai kusan kafada, in ya tashi wanke kafarsa yana kai har kaurinsa. Kaga wannan maganar ma ka ce idan sawu a nan za a tsaya, ai an wuce nan gurin, an wuce wannan magana. Sannan ka ce a nan za a tsaya, ita ma an wuce ta. Saboda haka kenan kaga ko da za ka tsaya a nan din, to lalle ka tabbata nan din tawon ku, kar ka tsaya a nan ka shigo nan. Sannan in za ka wanke shi ma me, kada ka tsaya a wajen idan sawu, ka hawo gurgudun iko, in ma ba za ka zo rabin ƙorinka ba. Sai ya ce wata khalilul asabi'i, da kuma tsatsefe yan yatsu wayannan kenan, tunda ana magana wanke hannu ko, to sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya kana dirjewa ciki da bai, ciki da bai, sannan gefen sa da ɗaya gefen nasa, haka za ka wanke kuna ɗan yatsa, ko da ɗaya ɗaya ɗaya, ko kuma ka ture ka tuɗe su. الثالث baralla ta uku, mashur ra'asi, shafar kai, wa minhu al-udhnani, daga cikin ma'anar shafar kai kunnuwa, domin kunnuwa a ina suke? A ka suke. Ya ma zo a cikin hadisi al-udhnani min ar-ra's, kunnuwa bin suna cikin kai. In an ce kai to hakun ne ya shiga kenan. To har idan shafar kai farilla ne wanda Qur'ani ya wa nassa ala zalika al-Qur'ani wa masahu bi ru'usikum, to shikenan wannan kafa zalika dalilan lil mashi lil udhnayn, ko da ba faɗa ba. Duk da hadisin wasu sun so su dan da'afanta shi, amma dai hadisin ya tabbata gaskiya, al mashu wato ainihin lil udhnayn wa da'afu al udhnani ay min rasi wa lil muhaddithina ma an anasi. Sheikh Abdullahi Gwandu kenan cikin Misbahur Rawi ya kawo shi cikin wato misalai na hadisi wanda yake mashuhuri, mashuhurin da'ifi, amma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani Abu Abdurrahman ya inganta wannan hadisi, ya tabbata gaskiya. Kuma da yawa dirasa ta hatta malamai ne yanzu a bayan Sheikh Albani sun inganta hadisin kuma ya tabbata. Al-udhnan min ras. الرابع نولو غسل الرجلين, wanke kafafuwa guda biyu, ma'al ka'bayn, tare da idanuwan sawu. Kisa addini shi koyawa mutum ake har a gida. Wata ran sai kai alula, ka zo da matarka ka nuna mata yadda ake alula, ko kuma ka ce ta yi alula a gabanka gaba gaba ka gyara. Sannan ƴaƴanka ka nuna musu yadda ake alula, in dai sun fara fahimta, sun fara al'aqlu min, in an ce al'aqlu an fulan, wato wani zai iya kace ɗin, zai iya fikin ɗin wani abu daga gare ka, zai iya kwaikwayo wani aikin ka, to ya zama cewa za ka iya ka koya masa yadda ake komai, ga yadda ake alula amaliyan. Haka sahabbai suka kasance, sai sahabi ya tara ƴaƴansa sai ya ce ku tsaya zama ku sallah irin sallar manzon Allah a cikin gidansa. Duk abin da ko ga na yi a sallah haka manzon Allah ya, haka sahabbai suka koya iyalinsu. Sallah ba gada ake ba, sallah koya ake yi, sai an koya mutum sallah. Haka musulunci ke koya ma ake yi. In ka tashi kaga wani abu to kana buƙatar kuma sai an jaddada ma ya ake, kamar kiran sallah. Ka kalli Bilal, duk da iyawarsa da kaza ɗinsa da Abdullahi ibn Abdurrabbi da ya mafarki, me ya ce masa? Ya ce ka koya wa Bilal fa innahu andamin ka sautan, ya fi ka ƙarfin murya, sai an fi morar kiran sallansa akan naka. Su kuma saboda babu su kuma hasada da damuwa a cikin ransu, Allah ake so kurin za a yi wa aiki. Saboda haka wannan zai mora in kuka haɗu ko biyu, wannan zai amfana, wannan zai amfana, ko mutum da yake buƙata.
Idan aka wannan zai fi amfanarwa, to kai ko da baka shi bai janye ba, kai ka janye, ka ce bismillah. In haka kai ma Allah sai ya fito da wata fuska, kai ma ya daga ka ta fuska. Haka ya kamata. Yace wa takhlilu asabi'ihima, da tsetsefe ɗan yatsunsu, ɗan yatsun me kenan? Kafa. Ya bayyana a gare mu da ɗan yatsun hannu da ɗan yatsun kafa duk ana me tsetsefe su. Alkhamis, farilla ta biyar, at-tartib, jerantawa. Domin haka Allah ya faɗa, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, haka ne ko? Thumma wa aydiyakum ila al-marafiqi. Kaga ya ce duk da ya ce wawun ce la tufidu tartib, to amma yadda Allah ya jeranta, ko ba a taba samu suka ce a aikace annabi ya saba ba, ya khalafa. Haka manzo Allah yake alwalarsa, farawa daga hannu, fuska, hannu na nufin wa'annan kenan. In ya taho, duk da Qur'ani bai faɗi wa'annan na iyalan ba kenan, amma zai faru daga haka ya ƙarasa kaza kaza ila akhir wudu ihi sallallahu alaihi wasallam. As-sadis, farilla ta shida, al-muwalatu, jeran bibiya. Al-muwalat shine wato ainihin biyar da alwala, sashi na bin sashi, shine ittiba'ul wudu'i ba'dahu li ba'd, sashin alwala ya bi sashi, ma'ana kada a dinga samun mai kenan al-inqita wal fatra. Ana cikin alwala sai ka wanke hannunka gurin, sai ka shiga cikin maganganunka, sai can sai ka dawo, sai ka wanke fuskarka, sai ka ƙara ajiyewa, sai ka shiga wani aiki. Ba muwalat, shine bibiya ake fasara shi, shine ko su ce alfawru, wasu na fasara alfawru shine yin da gaggawa, ma'ana daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, babu tsayawa ana yayyankewa, sai dai idan mai illa li illa zahira rajiha, sai dai an samu wani dalili, kamar ruwanka ya kife, kamar ruwanka kare yayin lallage kana alula, kamar ruwanka ya zube, wannan dole sai ka tashi ka je bakin rijiyar ga ta can ka ɗebo ruwan, sannan ka sake dawowa ka karasa alula, wannan babu laifi. Sai ka aika yaro cikin gidan nan ya taro ma ruwa a famfo, sannan za ka yi alula ka karasa alula, wannan babu laifi, domin an samu mai wannan darura ce, ba da gangan kai ba. Amma al'asulu shine itba'u a'mal wudu, a biyar da ayyukan alula ba tare da mai ba yayyankewa ba. الضابط الثاني، قاعدة تبيو، شروط الوضوء، شرطا الولاء سبعة، guda bakwai ne. In an ce sharaɗi, akwai bambanci tsakanin farilla. Shi fa farilla, ko a ce arkanu shay misali, abin da shine abin in ka hada shi shine musamman wudu. Kaga yanzu wa'annan abin da muka karanta ai su ne me? Su ne alwudu. Wannan su kuma a'a, kafin ka shiga alwala sai ka zanto ka zama mai kenan jahiz, sai ka zama shiryayye, ka zama ready, sai ka hada su sannan sai ka shiga, sai ka isti'idadin su. Yace al-awwal, sharadi na farko, inqita'u ma yujibuhu, yankewar abin da yake wajabta shi. Me yake wajabta alwala? Hadasi ko? Idan kana da alwala baka yi bawali ba, baka yi rihi ba, baka yi ga'idi ba, yanzu a ci sai ka alwala za a yi sallah? Ba wanda zai ce maka alwala, domin babu shi yanzu ya yanke maka, babu shi yanzu, alhamdulillah kana cikin sarki ma. Amma sai zama da cewa yanzu ga bawali ya zo ma, ko ga rihi ko ga ga'idi, yanzu nan gurin hal in qata ma yujibu alwudu aw lam yanqati? Al-jawab lam yanqati. Saboda ka fal wudu ala hada rajul wajib fardun. Na biyu ce al-islam, musulunci. Alwala tana wajaba akan wa kenan? Musulmi. Kuma sannan wanda ya alwala ba musulmi ba, ba za a ansa daga gare shi ba. Yace الثالث na uku, an-niyya, sharadi na uku kenan niyya, bisa ƙa'ida innamal a'malu binniyat wa ma umiru. Sai arrabi al-aqlu, hankali. Hankali, domin a cikin hadisin rufi al-qalamu an thalatha. At-tamyiz, tantancewa, shi kuma tantancewa yana da alaka da hankali. Duk da akan samu wani ga hankalin, to amma shi hankali ai ko dan ƙaramin yaro yana da shi, in dai ba mahaukaci ba ne ba, in dai mai hankali ne, sai dai yana girma hankalin yana ƙara mai shi ma girma. To idan akwai wasu step ɗin da zai kai, zai iya gane abubuwa, ya san hannun dama, ya san hannun hagu, ya san inda ake tsarkin bayan gida, ya san inda ake tsarkin bawali, ya san wato kafar dama, ya san kafar hagu, ya iya gane abubuwa masu kyau gwargwadon iko da marasa kyau gwargwadon iko. Shine at-tamyiz. Mutum zai iya separating din abubuwa, ya tantance, ya bambance su. To in ya kai wannan, alwala ta wajaba kansa. Wasu ka ce sunnu tamyiz shekara 6, sunnu tamyiz shekara 7, sunnu tamyiz shekara 9. Wasu ka ce duk ba wannan ba ne, yana da alaka da halittar yaron. Wani za a gan shi ƙarami ne, shekarun ba yawa, kuma Allah ya sanya shi mai ma'abocin tamyizi da wuri, duk ya gane wane kawunsa ne, wane baffansa ne, wane abokin babansa ne, wane ɗan uwan babansa ne, wane wanta ne, wane ƙaninta ne, wance yadda ce, wance ƙanwarta ce, duk ya bambance kuma ya kankanta.
Tamyiz wani sai ya girmama wayannan da bai iya gane su ba. To ya danganta gaskiya, tunda babu nasi qat'an daga Annabi sallallahu alaihi akan tamyiz babu. As-sadis, na shida, alma'u tahur, ruwa mai tsarki, tsarka, mai tsarki, mai tsarkakewa, jiya mun ji shi. Asabe, na uku, na bakwai, izalatu ma yamna'u wusulahu, gusar da abin da yake iya hana isar alwala zuwa ga gaba alwala. Kamar yanzu mutum ba zai ce zai alwala da guda kansa ba. Haka nan mace ba za ta yi alwala ba da mana cewa ta ɗaura gashin ta da waɗansu ledodi wayanda samsam ruwa ba zai iya shiga ciki ba. Ko kuma a ce ta sanya abin lalle, ta kwaɓa lalle, ta sa wato ainihin hannunta ga baki ɗaya, sannan kuma ta ce za ta ɗaura alwala, ba zai yiwu ba. Ko kuma ta sanya wasu abubuwa da suke ɗorawa akan farce, akan farcenta, ta yadda in ta wanke a hannunta ruwa ba zai taɓa wannan gurin ba. Duk wa'annan sai an kawar da su. الضابط الثالث، ƙa'ida ta uku, sunan wudu'i 10, sunnonin alwala guda 10 ne. Idan an ce sunna alwala, abin da yake ko babu shi alwala za ta iya mai ginan, za ta iya inganta, sai dai bata kasance tamma kamila ba. Yace na ɗaya, at-tasmiya, yin bismillah. Idan mutum zai alwala ana buƙatar qabla al-wudu ya ce bismillah, ba kuma sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, bismillah. In suka ce da at-tasmiya shine bismillah, in aka ce albasmala shine Bismillahir rahmanir rahim, kai ta completely. الثاني ko asaniya, sunna ta biyu, aswak, yin aswaki da muka ji. To a cikin sunna Allah kafin ka fara kai aswaki, in babu da itace na arak waninsa, in babu dan yatsa. Athalisa, ta uku, gasulul kaffaini, wanke tafukan hannaye guda biyu nan ciki kenan. Sai ya ce alrabi'a, ta huɗu, albada'atu qabla ghaslil wudu'i, farawa kafin wanke fuska, bil madmadati wal istinshaq, sunna ce. Idan ka tashi, ya zo a cikin hadisi yana taimakawa ko cewa la'alla wani yakan tashi hancinsa akwai wato ainihin wani abu ya riga da ya toshe, ko bakinsa zai iya kuskurewa. Wannan wata sunna ce da yawa wasu su gane ta ba, kuma ana akwai ta. Kafin ka fara alwala, kafin ka fara wato ainihin wanke fuska, ka fara ne farawa da kuskuren baki. Kuma akwai kuskuren bakin fa ta can ta wanke fuskar. Kaga ya ce wannan kafin ka zo wanke fuska sai kai kuskura bakinka, kai mai ka shaƙa ruwa, sannan sai kuma ka zo ka wanke fuska. To kuma idan ka zo wanke fuska shi ma sai kai mai kenan, sai ka wanke. Wasu kuma sun ce a'a, ba haka ba ne ba, kurin dai yana nufin wanke bakin dai da kuskuren bakin da shaƙa ruwan, amma wanda yake haɗe da wanke fuska. Almuhim dai dukansu ana wanke su. Alkhamisa, ta biyar, almubalaghatu fihi ma li ghairi sa'im, zurfafawa a wajen su, fihi ma ai fi maza, fil madmada wal istinshaq, amma idan mutum ya zama ba azumi yake ba. As-sadisa, mas'ala ta shida, takhalilul lihya, tsatsefe gemanya, alkathifa, mai kauri. Idan gemunka tana da kauri to lalle sai ka tsatsefe ta, wato idan ka zo wanke fuska kenan sai ka bi ta ka tsatsefe ta. As-sabi'a, ta bakwai, taqdimul yumna 'ala al-yusra, gabatar da hannun dama a bisa hannun hagu, da inda ka zo dama ka fara da shi. الثامنة، ta takwas, al-ghaslatu thaniya wa thalitha, wankewa ta biyu da kuma wankewa ta nawa? Ta uku. Domin wankewa ta farko ita ce farilla, haka ne ko? Ta biyu da ta uku duk sunna ce. A alwala zaka iya iktisadi akan mai wanke kowace gaba marra marra, sannan kuma zaka iya takaitawa kan marratayn marratayn, zaka iya takaitawa kan salasa marrat. Kuma in kaga dama a alwala guda ɗaya, wannan gaba ka wanke sau ɗaya, wancan ka wanke sau biyu, wancan ka wanke sau uku. Kaga kala nawa kenan? Kala uku kenan ko? In ka so duka kai uku uku, in ka so duka duka kai ɗaya, in ka so duka duka kai nawa? Biyu biyu. Sannan kuma in ka so ka haɗa su, kaga kala huɗu za mu ce kenan. A za tana da nau'i guda huɗu, haka Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, kuma duk suna da nasoshin su, hadisi sun tabbata akan haka. Sai a tasi'a, sunna ta huɗu, dalkul a'dha, ciccuda wato ainihin gaɓoɓi. In ka zo ka dinga dirzawa, shine dalku, dalaka ya duluku dalkan, shine ka dinga dirzawa kana wato ainihin wankewa. Wasu sun ce sunna ne, wasu sun ce farilla ne. Shi addalku kenan. Isa za ka da yawa an zo magana wanke gaba ya kasance biddalki ko kuma addalki tare da cuccuɗawa. Wasu sun ce a'a, kurin da an zuba ruwa kurin ya gama gauraye gurin, Shine asalin abin da yake buƙata, shine al-ghusl a larabci. Wasu suka ce a'a, madlulu kalima lafzatul ghasli tadullu ala al-ifada, sannan kuma mai waddalki. Hatta kalmar gasala tana nufin a zuba abu a kwaran yashi, sannan kuma mai a dirdirje shi a wanke shi. Haka yake nufi, suke nufi. To amma almuhim ne, ko da farilla aka ɗauki addalku, ko da sunna aka ɗauke ta, annabi yana yi ko baya yi? Yana yi. Kuma ana son da daga cikin manufa alwala shine mai kawar da najasa, an kawar da najasa da kazanta. Ina ma'ana ka wanke gaba kuma bata fita ba? Ina ma'ana, ina makasudi kenan na alwala? Ka wanke duk gaba da ake so a wanke, amma kuma dattin da dauda tana gurin. Kaga bai fito ba kenan, aiki bai yi yadda ya kamata ba. Al'ashira, sunna ta 10, addu'a ba'dahu bil ma'thur. Addu'a a bayan ƙare alwala da abin da yake ya zo a cikin nassi, kamar ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. In ka ƙarasa waj'alni min ibadika as-salihin, to al-sheikh Ibn Baz ya hassana isnadin, wato ƙarashin, wato ainihin waj'alni min ibadika as-salihin. A ba nan ba, wannan bai hassana ba, afwan, tan ɓangaren abin da shafi Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Mu dawo kan nan din dai, wato nan gurin ƙarashin bai inganta ba, da'ifi ne gaskiya. Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, iya nan gurin shikenan. Kuma sun ce fi sahih gunyatun an da'if, kuma mutum ya ce to me laifin dan ka ce waj'alni min ibadika salihin? Eh, to ai annabi bai faɗa ba, shikenan sai a tsaya nan gurin. Tunda ai su al-mutatahhirin din da kuma tawwabin din su suwaye? Ba sa cikin ibadika salihin din, bal ma min aslahihim. Yace babul mashi ala al-khuffaini, babun shafa akan huffi guda biyu. Shi huffi wani takalmi ne na fata da ake sanya shi na'am
Malam, magana akan tartib.
Akan Na'am.
Tartib. Matsayinsa.
Tartibi na alula farilla ne, domin tsarin ayoyin da suka biyo akan jerin alula, sannan kuma da aikin annabi Isa a can haka kaga a can kashi a ɓangaren farilla da ko aka yi kawo shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan shine zance mai rinjaye, amma mazhaban malikiya tartibi ba farilla ba ne ba. Eh, a tartib, amma sun ce a tartib farida, a tartib bain al-fara'id sunna, kauli ne shi ma. Amma gaskiya abin da yafi kuma aqrabu ila sawab kaunu tartibi farda ay faridatan. Shi wannan takalmi na hufi takalmi ne na fata, ana sanya shi domin tsare kafa daga kayoyi da kuma duwatsu. Ukun kafa kame wannan hufin ya rufe, amma idan hufin ya zo duka duka bai fi a nan ya tsaya ba, duk nan dama ma abu da yake. To idan aka zo magana shafa a kafa, an ka zo daidai gurin ka karasa cire shi ka wanke kafarka. Amma in ya zama da daman hufin wato ya rufe da yawa, ko kuma dan barkewa ya kurin kaɗan ake ganin wani sashi na kafarka, wannan ya halatta in dai asulan ka sanya shi da tsarki. Idan ka ƙara buƙatuwa zuwa sabuwar alula sai ka yi shafa a kansa. La'allahu wadih. Yace athalis, wato ainihin sharadi na uku, daharatu ainihima, dahara ko kuma tsarkin su kansu hukunan guda biyu, zama da cewa tsarkaka ne. Yasa suke cewa kada ya zamto fatar daga wato ainihin asalin dabbar da take haramtacciyar ci ce, ko kuma zama daga wato ainihin dabba da take alade ne, ko kuma wato kare ne. Wanda mun ji a baya cewa malam ya faɗa duk fatar da aka jebe ta ta mushe, in dai ba kare ba, ba alhanzir ba, tana menene, tana tsarkaka. Duk da na kawo wani ra'ayi a daidai wannan lokacin da yake cewa duk abin da aka je mai na fata, ko da asalin fatar dabba ba a cin namanta, ta jemu, ma'ana ta halatta, za a iya butu da ita, za a iya salka da ita, za a iya komai da komai na amfani da ita. To amma dai mun tafi bisa ra'ayi da kuma mazhabin malam a cikin wannan littafi, to za mu fitar da wannan ɓangare kenan. Zamto cewa asalin wannan fatar da aka yi wannan wufi ba fatar kare ba ce ba, mushen kare ba kuma mushen alhanzir ba ne, alade. الضابط الثاني، قاعدة تبيو، مبطلات المسح على الخفين ثلاثة. ما سباتا shafa akan wufi abubuwa ne guda uku. Na ɗaya, alhadathul akbar, hadasi kari babba, shine janaba kenan. In dai janaba ta samu mutum, to shikenan hufi sai an cire shi, sai an yi wanka. Sai na biyu, inqida'ul mudda, karewar lokaci. In ya zama cewa an je limit din da yanzu Aka bawa shi mai shafa akan hufi ya ƙare, to dole ya tube shi ko ba hadasi ya shafa ya yi sabuwar alwalarsa akan mai kafafuwansa. الثالث نوكو khal'ul mamsuhi alaihi, tube abin da za a yi shafa a kansa. Idan ya zama na cewa ya tube, ya sa hukun nasa fa, sai kuma ya cire shi, sai ya sake mayar da shi, to in ya zo shafa sai ya ƙara cire shi. Khal'ul mamsuhi alaihi, tunda ai cewa aka idan kai hadasi, kai alula ta ruwa, ka sa hukunka, haka ne ko? Sai ya zama na cewa alulaka ta warware, yanzu ka zo za ka yi alula, ka fara alula, da ka zo daidai kafa sai ka yi shafa. To bayan da kai sa su ɗin daga bisani ko sai ka cire su, alwalaka ta ce ta warware, da ta warware sai kuma ka zo ka sa wannan hufin, da ka sa hufin nan sai ka ƙara buƙatuwa zuwa alwala, sai ka ce za ka shafa a kansu? La, tunda ka riga da ka cire su. الضابط الثالث قاعدة تأكو مدة المسح على الخفين, tsawon lokacin da ake yi a bisa shafa kan hufi guda biyu. Yamsahul muqimu, mazaunin gida zai yi shafa yauman wa lailatan, yini da dare, mana 24 hours kenan, tsawon kwana ɗaya shine limit ɗinsa. Ba ana nufin ya sa fa sai wa'annan kwanaki wannan a wannan ba, a'a, wai shine iyakarsa. In ka sa hufin awa da kake buƙata ba sai ka cire kayanka. A'a, wai in ma kana so ne sai ya jima a jikinka, to ba zai kai ya wuce awa 24. Wal musafiru, matafiyi shi kuma thalathata ayyamin wa layaliyahunna, matafiyi zai zauna, zai yi shafa kan mafi tsawon yinnai uku da kuma dararansu. Ka kwanaki nawa kenan? Kwana uku kenan. Shi ma wannan faliman sha'a zalika wa ara, ga wanda ya so hakan, wa illa falahu khal'uhu qabla zalik. Babu nawaqidul wudu'i, babu masu warware alwala. An nawaqid jam'u naqid min an-naqdi. Yace wa fihi dabitani, a cikin sa akwai ka'idoji guda biyu. Malam bai kawo magana akan shafa akan safa ba. Safa ita ma ana mata mu'amala ta wato ainihin hufi. Idan mutum ya sa ta da alwala, ita ma zai iya shafa akan ta. Safa dai sosai tana da hadisi tabbatacce, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai zai mata haka ne, safa ta kafa kenan da ake sanyawa. Sannan malam bai magana akan aljabira ba. Aljabira shine karan dori. Idan mutum ya ji rauni ko karyewa ya kasa masa kararen dori, shi ma in so zai iya shafa a kansu. In kuma ba haka ba, in aka sa ruwan aka shafa zai iya cutuwa, sai ya ɗauki wannan gaba yanzu kamar ba ita, kamar mutum ne yake da hannu guda ɗaya. In ya tashi zai Allah dole sai ya nemo wannan guda ɗaya? A'a, sai ya ɗauka kurin yanzu babu wannan gaba. Likita ya nuna masa cewa lalle nan gurin ba a buƙatar ruwa ko ta yaya, ko kai ba ma ruwa ba, hannu kurin ya wuce ta gurin ba a buƙata, ma'ana ya shafi gurin kenan. To gurin sai ya ɗauka yanzu wannan gaba yanzu me ba ita a jikinsa, sai ya wanke kurin wancan da take lafiya ƙalau. Sannan malam bai mana magana akan shafa akan rawani ba. Malam bai mana magana akan shafa akan wato ainihin kallabi ba, shine dan kwali. Ya tabbata shafa akan rawani yana da fuska guda uku kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Annabi sallama akan shafa kan game da kansa yana da fuska guda uku. Yana shafa lokacin a kansa gabaki ɗaya, sai ya tube kan ba komai a kansa, ya shafi duka kansa. Wani lokaci kuma sai ya shafa akan rawanin gabaki ɗaya. Wani lokacin kuma sai ya tura, in ya zo sai ya fara shafa makwarkwaɗon kansa, sai ya ƙarasa akan nawa, akan wato wannan rawanin nasa. Kaga siffa nawa kenan? Siffa uku kenan. Magana abin da shafa a kai idan akwai rawani, ko a cire rawanin ko a bar shi a yi shafa a kansa, musamman rawanin da aka ɗaura shi da manufa don maganin ciwon kai. Domin in kanka yana ciwo ana buƙatar ka samu hula mai tamkewa, ko ka samu rawani mai tamke kan, ko ka samu wato yin zare ka ko da wani yanki ka ɗaura kanka, yana maganin ciwon kai. Saboda ai iska ce take haifar da ciwon kai, ta shiga cikin jijiya tana yawo, to matse kan yana zanto mai kenan ta ya takure ta, ko ta fita ko kuma ta zanto ta rasa mai tasiri kenan. To ana yin wannan in aka ɗaura shi saboda haka shikenan, ko ba dan haka wani ya tabbata in mutum ya sa rawani yana da wannan falalar. Suka riskar da har ɗan kwali ita ma na mace in ta so za ta iya yin wannan fuskokin guda uku. Na'am, kar kai mamaki, aka yi shafa akan hufi ma, aka yi shafa akan safa, shi wannan me laifinsa ba za a yi shafa ba, dan shari'a ta ce a yi shafa akan sa. Dan wani zai ce a to a ce a yi shafa akan dan kwali, anya ko abin nan kamar sai ga ganin zai istib'ad zalik, istib'ad ma'ana an yara zalika ba'idan, ya ga abin kamar yayi nisa. To me yasa aka ce a yi shafa akan hufi ma da ake tattakawa ake shiga cikin wurare da masu tsarki da marasa tsarki? Wannan babu abin nan.
Inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum. Yawa ya ce wa fi dabitan. Na'am.
Malam, wurin shafa akan kufi ɗin.
Na'am.
Zai fara ne misali mutum da kamar kirgan zai fara daga asuba ne misali zuwa isha, ko kuma wanda ya yi misali da kamar magariba misali da isha sai ya bacci sai ya tashi, nashi yaushe zai yaushe lokacin nashi zai kasance?
Na'am. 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 Da kyau, masha Allah, su'al jamil. Yayi tambaya akan cewa kirgen shafa akan kofi daga yaushe zai fara. Zai fara lissafa daga asubahi ne zuwa wata asubahin, ko kuma zai fara lissafa daga lokacin da ya sanya? Aljawab, ansa shine zai fara lissafawa daga lokacin da ya sanya. Idan da azahar, lokacin azahar yayi shafa ya sa hukunsa, to sai azahar ta zagayo aka samu mai kenan shi yawmin walaila kenan a wajensa. Idan da la'asar yayi ya sa hukun nan nasa, sai la'asar ta ƙara zagayowa, idan matafiyi ne zai ce an samu mai kenan yawmin walaila. Wannan shine ke akwai. Sannan idan kuma mazaunin gida ne, idan la'asar ta ƙara zagayowa shikenan ya samu mai kenan yawmin walaila ƙwaya ɗaya sa ta riga ta ƙare. Sannan sai kuma magana akan shafa akan kufi. Ina ake shafa? Saman kufi ake shafa, samansa. Da ka shafi haka, in ka ga dama, wato ainihin in kai haka yayi, in kai haka ma'ana ka sauko daga haka yayi, in ka to daga haka yayi. Mazhabar Malikiya ne suka ce sai ka haɗa tsakanin wato kafan nan, hannun dama da hannun hagu, to a haka. Amma wannan maganar tana da rauni, saboda Ali dan Abi Talib ya tabbata a cikin hadisi ya ce da addini ana yin sa da ra'ayi, da ƙasan kufi shi kamata a shafa ba saman sa ba. Amma na ga Annabi sallama in zai shafa akan kufi sama yake shafa, kuma shafar bai tabbata ina za a shafa ba, ba na daga nan za a taho ko kuma daga nan za a taho. Sannan kuma shafa ai ta'abbudiyya ce. A kuma ce abu ta'abbudi shine an yi abin da kurin dan ibada, so ake a bautar da mu da aikata haka. Ba a nufin wai ba sai ka ritsa kafar ba, ko yaya ka shafa, kaifa ma masaha. Haka alqadi Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il as-San'ani al-Yamani ya faɗa a cikin Subulus Salam, sharhi Bulughul Maram. Muka duba shine in ka fata da rahotanni na ilimi abin da suka tabbatar kenan bayan tankada da rairaya, abin da aka yi editing ɗinsa game da shafa akan kufi shine ko yaya mutum ya shafa kafarsa ta shafu da hannu guda ɗaya da hannu guda biyu, ƙasan dama ba magana shafa ƙasa. Duk nassin da ya zo akan magana shafa ƙasan wannan daifi ne. Tsayawa akan gwargwadon abin da manzo Allah ya tsaya akai shine zai sa samun yarda kuma da dacewa da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Na'am.
Dangane da mata shafa akan ɗan kwali a halin zaman gida ko irin suna makaranta ko gidan biki ko wani abu ya kamata su yi shafa.
Na'am. Eh, to gaskiya shi ba a ba da wani sharaɗi ko kuma wani kaidi ba. A kowane irin lokaci, da shi da shafa akan rawani, da shafa akan ɗan kwalin, da kuma shafa akan jabira, in dai da buƙata za a yi ne. Babu itibari da cewa ana zaune a gida ko kuma ana cikin halin tafiya. Babu wato wannan itibari, ma'ana ba sai an yi la'akari an yi consider da wannan ba. Kurin in dai an buƙaci shafa akai, a yi shafa a kansu. Yawwa. Wa alaikum salam.
Sun shafa a kan rawani ɗin ko a kan ɗan kwali suna da sharaɗi kamar na hufi?
Babu sharaɗi. Dan waye magana cewa shafa akan rawani ko kuma dan kwali suna da sharaɗi kamar shafa akan hufi, an sa babu. Kwarai da gaske, kurin su in dai ka ɗaura su za ka iya shafa akan su, ba a samu nasi ya faɗi haka ba. Annabi ya zo ina Allah kuma da ya zo kansu sai ya kaza. Sannan fuskoki ne kurin aka nau'anta mana, kowanne kai a ciki yayi. Na'am. Na'am.
Idan mutum kullum da rawanin a kansa fa zai iya zama to kullum ya shafa kan rawanin?
Zai iya, ai akwai rawanin da wuyar ɗaure ɗaure ne da shi. Yanzu kamar rawani na buzaye yana da wahala. Yanzu wannan rawanin ai ba na lafiya ba ne. Mutum ya ɗaura wannan rawanin aka ce ya kwance shi, yanzu an jima ya ƙara kwance shi. Wani ɗabi'a jikin ma ya zama haka, da zai kwance shi kansa ba zai ji daɗin sa ba. Ya riga da ya taso sama da shekara 30 ko 20 kullum aka yake rayuwa. Saboda haka a ce yanzu ya dawo ya ji da sa rawanin, zai iya hakan, amma kuma sai ya ƙoƙarin kuma rainon kansa. To amma abu ne tunda shari'a bata dakatar ba ta sa masa wani kaidi ba, babu wani abu, ba laifi a cikin al'adu. Wal aslu fi adati al ibaha hatta yaji asalifu al ibaha.
Kowace alwala, kowace azahar duk zai iya yi.
Kullum sai su shafa akan su shi. Kwarai da gaske, duka salloli in ya ga dama zai shafa. To amma ai kamata ya shigo mutum ya dinga me, ya dinga yau wasan sabawa. In aka ce maka sunna ta zo ta annabi ba akan yanayi ɗaya ba, kar kuma ka kama abu guda ɗaya ka tsaya a kansa. Ka Dinga sassabawa, kuma kakka manta da cewa shi ruwan alwala duk inda ya taba maka zai zama menene? Haske ran alkiyama. Haka annabi ya ce ya bulugul wato tablughu hilyatul mu'mini ko tablughu hilyatu min almu'mini haythu yablughu alwudu'a. Adam mumini ran alkiyama zai kai duk inda ruwan Allah ya je a jikinsa, haskensa zai je nan gurin. Za a ma ado inda ruwan Allah ka yake zuwa. Wanda ruwan Allah yake tsayawa a nan gurin, haskensa zai tsaya iya nan gurin. Wanda in ya tashi sai ya zo nan gurin, haskensa hannun za a caba caba a sa masa kayan ado ran alkiyama, haske haka zai tashi. Nan da duhu in ba ruwan Allah baya zuwa, nan da haske idan ruwan Allah yana zuwa gurin. To ka fa waye zai su kisa ai Abu Hurairah marawaitin hadisi yake mai ƙoƙari ya ga ya jawo dan haske ya ƙara yawa. To kuma ana baya da haka kuma ga takfiru dhunub, duk inda Allah ruwan Allah ya shiga yana fitar da zulman gurin. Hatta kai annabi ya faɗa ya ce idan aka yi wanki aka shafa kai kharajat kullu khataya, duk waɗansu laifuka da aka yi na kai, ko mutum ya ɗora wani abu ko ya sa wani abu na laifi da sauransu, ko ya dakon wani abu na laifi, to a wannan shafakan da Allah ya zama da su, in dai Allah ya aishi wannan alwala da gare shi ta kuma dace da alwalar annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ya ce ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, nawaqidul wudu'i khamsa, masu warware alwala guda biyar ne, ma'ana abubuwa ne guda biyar. Al-awwal, na farko, al-kharij min as-sabilaini, abin da yake fitowa ta hanyoyi guda biyu. Hanya guda biyu shine al-qubul wa dubur, gaba da baya. Al-qubul me yake fitowa shine akwai bawali, akwai fitsari, akwai wadi, akwai mazi, akwai mani. Duka wayannan suna fitowa min al-qubul. Akwai ad-dubur, shi kuma mafita ta baya shine as-sabilu Thani, hanya ta biyu. Ba gayadi yana fitowa ta cikin ta, tsirihi yana fitowa ta nan. Duka wayannan gabaki ɗaya suka fito Allah ta warware, kuma su fito ala wajhil mu'tad, a bisa fuska ta al'ada. Yanzu wanda aka masa aiki aka fitar masa da bayan gida ko bawali, idan yana da alwala wannan lafiya kalau, alwarsa tana nan gurin. Sannan kuma idan wani abu ya fito ta gaban mutum ko ta bayansa, al'ada wannan abin baya ba nan ce gurin fitowarsa ba, shi ma alwarsa tana nan gurin. Kamar tsakuwa ta fito mutum ta duburarsa ko kuma ta gabansa, ko tsutsa ta fito ta gabansa ko ta duburarsa, wannan alwarsa tana nan gurin. Domin da tsutsa da tsakuwa ba a yi gaba da baya nan fitar su ba, ba hanyar fitar su ba ce ba. So daga wayannan sun fito min gairu wato ainihin tariqihi ma al-mu'tad ko min at-tariq al-mu'tad. Sai ya ce athani, na biyu, zawalul aqli. Na'am.
Malam, ni ruwan da yake ɗan fita ta gaban mata fa kuma wani lokaci?
To shi wannan ruwa sun ce wato kusan kala biyu ne ko uku.
Na'am.
Akwai ruwan da yake na mazi, wannan ni'ima idan mace ta fara balaga ko kuma tana da ƙarfin sha'awa, wanda yakan ja mata, ko kuma tana da aure, wato ainihin yakan ja mata fitarsa. Kuma mata al'ada kamar da malamai suka faɗa sun fi yawan mazi akan maza, sai dai da wasu dalilai.
Na'am.
Sannan kuma akwai ruwan da yake yana fitowa mace, wato ainihin wanda yake nuna cewa yanzu mahaifarta ta zama jahiz, za ta iya ɗaukar ciki, ta balaga. Akwai wani ruwa da na manta sunansa da turanci suna faɗarsa, da mace ta balaga to kamar yadda ta fara al'ada, to mahaifarta ta nuna cewa to yanzu wannan yarinyar ta zama mai kenan, da halittunta na haihuwa sun gama tabbatuwa. To akwai wani ruwa shi ma ina zama wa mace haka kuma za ta gan shi yana fita, ba wai sha'awa ko kaza ba. Shi kuma wannan ruwa yana nuna cewa yanzu wannan yarinyar a shirye take, za ta iya ɗaukar ciki, musamman ma ta gama al'ada take wannan ruwan. Sannan kuma akwai wasu ifrazat, su kuma waɗansu kamar yan dagwalo ne haka, mahaifa ce take watso su, take zubo su, suna biyo gaban mace su fita. Su ma wa'annan duk ba sa warware alwala. Shine fatawar da Sheikh Saleh a wato ainihin Al-Fawzan ya faɗa cikin wato ainihin majmu'ul fatawansa cewa wato ainihin wa'annan duk abin da ya fito mace in dai ba mazi ba ne ba, in dai ba bawali ba ne ba, in dai ba jinin al'ada ba ne ba, ba jinin istihada ba ne ba, wannan ba warware mata alwala. Sawa'un shi suke cewa ni'ima, akwai wanda suke ce masa ni'ima, ko kuma wato ainihin shi wannan ifrazat din ne kullum wanda mahaifa take koro shi, dukan su ba sa warware Allah. Yace zawalul aqli, gushewar hankali, aw taghtiyatuhu, ko kuma lulluɓe hankalin bi ijma'in da suma, ko a ce haguri. Haguri, eh haka sakwata suke faɗa, haguri a sakwatanci ne. Haguri shine suma, ko ka ce farfadiya, duk da farfadiya aljani ne, wato ainihin shine mutum ya faɗi ya sume, au naumin ko bacci mustagrikin mai nitsarwa. In an ce mustagrik, alladhi istagraqa shu'uran na'im, wanda ya nitsar da shu'ur.